بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki. Yau daren Laraba, 6 ga watan Safar, shekarar hijira ta 1448, wanda ya yi daidai da shekarar miladiya ta yau 21 ga watan bakwai, shekarar miladiya ta 2026, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammad Sani Umar hafizahullahu ta'ala. Wannan kuma shi ne darasinmu na 56. Wancan zaman da ya gabata mun ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara shirin hijira, kama daga lokacin da aka yi masa wahayi cewa ya fita ya tafi garin Madina, wanda a lokacin ya sanar da Abubakar Siddiq, wanda dama su ne suka rage a garin Makka, da Abubakar da Aliyu, ya sanar da Abubakar, sannan kuma aka kuma sa lokacin da za a hijira. A daidai lokacin kuma su kuma kafiran Makka sun gama ɗaukar aniyar cewa sai sun kashe shi, sai sun ga bayansa, wanda ƙarshe hijirar da suka samu aka yi nasara, aka fita daga garin Makka bayan matakai waɗanda kusan duk a wancan zaman da ya gabata don mun ga irin matakan da suka ɗauka wajen samu ne a ne fita daga garin Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita, da ya fita daga gidansa sai ya tafi gidan Abubakar, da gidan Abubakar ɗin ne daga nan kuma aka kama hanya zuwa wajen garin Makka, inda ba su tafi can Madina kai tsaye ba, sai suka fara tsayawa cikin wani kogo, kogon Asawur, saboda ya zamanto kamar wani nau'i na ɓadda sawu, ta yadda ma ba za a neme su ba, ko kuma kila ba za a iya riska su ba, ko ba za a iya cin musu ba. Sannan sai zamanto kuma suka yi wani tsari na cewa ga wanda zai dinga kawo musu abinci, ga kuma wanda zai dinga kawo musu labarai da makamancin haka, wanda kusan duk a wancan zaman duk mun yi magana akan haka. A ƙarshe kuma da mushrikai suka ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuɓuce daga garin Makka, wannan dalilin ta sa suka bazama, sannan kuma suka kuma sanya wata kyauta mai gwaɓi sosai, cewa duk wanda ya kawo musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar suna raye ko kuma suna matattu, to kuma lalle akwai kyauta ta raƙuma ɗari ɗari akan kowannensu. Dalilin haka sai ya sa mutane suka bazama a cikin sahara ana neman su, cikin tudu ne, cikin duwatsu ne, cikin kwari, cikin koma ina ne, wanda har a ƙarshe masu neman nasa sai da suka zo har da baki, har sai da suka zo bakin shi wannan kogo wanda suke ciki. Sai dai kuma Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddara cewa ba za a iya kama su ba, haka suka zo har bakin kogon, ƙarshe suka juya ba tare da sun iya wani abu ba. Daga baya kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ci gaba da zama a wannan kogo har tsawon kwana 3. Bayan kwana 3 kuma daga nan suka fito suka ci gaba da tafiya a hanyar su zuwa garin Madina. Sun yi kwana 3 ne saboda idan aka yi kwana 3 ana neman nasu, to kaga zai zama to kenan neman nasu zai zama to ya ma an samu sassauci, tunda gani ake sun kama hanyar Madina kai tsaye. To kuma in dai har ba iya ci musu a kwana na farko ba, to kaga zaton da za a yi shine kwana na biyu, to kuma sun ƙara yin nisa, kwana na kuma sun ƙara yin nisa. To don haka kuma zai zama to neman an samu sassauci a neman, masu bibiyar tasu za su ragu, kuma da yawa ma duk ma sun ciccire ma rai ma cewa za su iya samun shi manzo Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. To don haka zai zama to kenan hijirar za ta fi sauƙi a irin wannan yanayi. Wannan dalilin ne ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara cewa za su yi kwana 3 kafin su kama hanyar garin Madina. Kuma dama hanyar ma ta Madina da za su bi ba hanyar da aka saba bi suka bi ba. Akwai hanya shahararriya wacce kusan duk wanda zai tafi daga garin Makka zai je Madina ita yake bi, wanda kusan kowa ya santa a wancan lokacin. To amma saboda ya zamanto ya canza taku kuma sannan kuma ya zamanto kuma ya kuma ɓadda sahu, to sai ya zaɓi ya bin wata hanya wacce ba kowa ba ne san wannan hanyar ba, kuma.
Kuma hanyar ta mafi tsawo kuma ta mafi wahala. Dalilin ma da ta sa ya nemi wannan wanda zai zama to masa kamar jagora kenan, zai dinga nuna musu hanyar, saboda ba kowa ba ne bai san hanyar. Wanda kaga wannan yana daga cikin shiri da tsari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin samu dai wannan hijira a samu dai ta ne tabbata. A bayan ya fito daga wannan kogo na Gharu Thawr bayan kwana 3, shine wanda a hanyarsa ta zuwa garin Madina ko wasu abubuwa wanda suka faru a hanya. Daga cikinsu shine kissar Suraqa ibn Malik, wanda za mu zo yanzu mu karanta mu ga me ya faru tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace a'lanat Quraish, ya ce Suraqa ibn Malik yulahiqu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suraqa dan Maliku yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'lanat Quraish fi nawadi Makkah bi annahu man ya'ti bin nabiy sallallahu alaihi wasallam hayyan aw mayyitan walahu mi'atu naqa. Qurayshawa sun shelanta a nan majalisar cikin garin Makka kan cewa duk wanda ya zo musu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rayayye ko matacce, to lalle yana da kyautar raƙuma 100. وانتشر هذا الخبر عند قبائل الأعراب الذين في ضواحي مكة. Wannan labari ya bazu a wurin kabilu Laraba waɗanda suke mutanen ƙauye ne, waɗanda suke baki-bakin Makka. Wa tami'a Suraqatu ibn Malik ibn Ju'shum fi nail al-kasb alladhi a'addathu Quraysh liman yati bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Suraqa ibn Malik ibn Ju'shum yayi kwaɗayin samun wannan kyauta wacce Qurayshawa suka tanadarwa ga wanda ya zo musu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ajhada nafsahu li yanala dhalika, sai ya matsa kansa ko kuma ya iya kokarinsa domin ya ga cewa ya samu wannan kyauta din. Walakin Allah bi qudratihi allati la yaghlibuha ghalibun ja'alahu yarji'u mudafi'an an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'da an kana jahidan alaihi. Sai dai Allah bisa ƙudurarsa wacce babu wanda yake iya rinjayarsa, Allah sai mai da shi ya zamanto yana mai kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da ya kasance yana ƙoƙarin ma ya kawo shi. A madadin ya kawo manzon Allah, to sai zamanto ma shi ke ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Wannan shine kusan abin da su mushrikan Makka suka shirya, kuma mai littafin kuma sai takaita sakamakon da ya faru shine Suraka ya zamanto ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka yi kwaɗayin samun wannan kyauta, kuma ya kuma dage sosai. A ƙarshe kuma abin sai juye, sai zamanto a madadin ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zamanto ko shine ba mai ma ba manzon Allah kariya da kuma tsare shi. Yace wa yukhbiruna Suraqata bi qissatihi qa'ilan, Suraqa yana ba mu labarin kissarsa, yana mai faɗi cewa ja'ana rusul kuffari Quraish yaj'aluna fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr diyata kullin minhuma liman qatalahu aw asarahu. Yake cewa ‘yan aiken Qurayshawa, ‘yan aiken kafaran Qurayshawa sun zo mana suna sanan mana da cewa sun sanya wata babbar kyauta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Abubakar ga duk wanda ya kashe su ko kuma ya kawo su, akwai wata kyauta gagaruma wanda za su bashi. Fa bainama ana jalisun fi majlisin min majalis qaumi Bani Mudlij, yayin da na kasance ina zaune a wani majalisi daga cikin majalisan kabila ta Bani Mudlij, iz aqbala rajulun minhum hatta qama alaina wa nahnu julusun. Sai wani mutum daga cikin su ya zo mana har sai da ya ƙaraso ya tsaya a kanmu, mu ko muna zaune. Faqala ya Suraqa, sai ce ya Suraqa, inni ra'aytu anifan uswadatun bisahili. Yake cewa lalle ni na ga wasu baki-bakin mutane a can gaba, araha Muhammadan wa ashabu. Ina tunanin cewa waɗannan baki-bakin ko waɗannan mutane da na hango a can gaɓar ruwa, ina tunanin cewa Muhammadu ne da abokansa. Qala Suraqa, sai Suraqa ya ce fa araftu annahum hum, sai na gane cewa lalle su ɗin ne, wanda ya ce ya gani to su ɗin da gaske ya gani. Fa qultu lahu, sai na ce da shi innahum laysu bihim bihum, sai na ce da shi lalle ba su ba ne ba, ba su ka gani ba, walakin naka ra'aita fulanan wa fulanan intalaqu bi a'yunina.
Sai dai kaga wane da wane ne wanda yanzu yanzu nan a gaban mu suka tashi suka tafi. Thumma labithtu fil majlisi sa'a, sai na dan zauna a majalisin na tsawon wani lokaci. Thumma qumtu, sai na tashi. Fa dakhaltu, sai na shiga. Fa amartu jariyati an takhruja bi farasi, sai na umarci kuyangata da ta fito da doki na. Wa hiya min wara'i akamati, wa hiya min wara'i akamatin, sannan kuma ta kuma kai wannan dokin ta kai shi can bakin bayan wani tudu. Fatahbisuha alayya, sai kuma ta riƙe wannan dokin a wannan wurin. Wa akhadtu rumhi, sai na ɗauki mashi na. Fa kharajtu bihi min dhahri albayti, na fita da wannan mashin ta bayan gidana. Fa khatabtu bi zujjihi al-arda, sai na maida karfansa tsinansa ya koma ƙasa. Wa khaffattu aliyatan, sannan kuma na kuma maida samansa ya koma kasansa ya koma can sama. Hatta ataitu farasi farakibtuha, haka dai ta tafiya har na je na samu doki na, sai na haushi. Farafa'tuha, sai na daga wannan dokin. Taqrubi, sai ya zama to tana kusanto da ni. Hatta da nautu minhum, har sai da na kusanto da su, su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Fa atharat bi farasi fa kharartu anha, sai doki na ya tuntube da ni, sai na faɗi daga kan wannan dokin. Fa qumtu fa ahwaitu bi yadi ila kinanati, sai na tashi sai na saka hannuna a cikin jaka, wata 'yar jaka. Fastakhrajtu minha al-azlam, sai na ciro kibau a cikin wannan jaka. Fastaqsamtu biha, sai na nemi sa'a daga wannan kibau din. Adurruhum am la, kan cewa in cutar da su ko kuma in ƙyale su. Fa kharaja alladhi akra, sai zaɓin da bana so ya fito, na ya ƙyale su kenan. Farkibtu farasi, sai na hau kan doki na. Wa asaitu al-azlama, sai na saba waɗannan kibau din. Tuqarribu bi hatta idza sami'tu qira'ata rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa la yaltafit wa Abu Bakr yukthiru al-iltifata. Haka dokin nawa yayi ta kusanto da ni har sai da ta kai ina jin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi ko baya waiwaye, Abubakar kuma yana yawan waiwaye. Sa'at ya da farasi fil ardi, a wannan yanayin kuma sai kafafu ko kafafuwan dawakan nawa sai zamanto sai suka nutse a cikin ƙasa. Hatta balagata ar-rukbataini, sai da ma ya zamanto sun nutse ma har matakin gwiwoyinsu. Fa kharartu anha, sai na faɗi, sai na fado daga kan wannan dokin. Thumma zajartuha fa nahattu, sai na tashi dokin, na tsawatar da shi, na tashi shi, sai ta tashi, sai dokin ya tashi. Falam takad takhruj yadaha, falamma stawat qa'imatan idha li athari yadaha uthanu. Yake cewa bata gama fitowa da kafafuwanta bata miƙe ba, bata gama daidaita ba, kuma sai gashi daidai nan inda kafar tata ta nitse, kuma sai ga wani hayaki sati'un fis sama'i mithlu dukhan, sai ga shi hayaki ne mai haske kusan kamar yana wani ma ya rufe sama kamar yadda hayaki yake. Fastasqamtu bil azlami, sai na sake neman sa'a a wurin kibau. Fa kharaja alladhi akrahu, sai zaɓin da bana so ya sake fitowa. Fanadaituhum bil amani, sai na nemi cewa to su bani aminci, su bani aminci, ba zan kada su cutar da ni ba, ba zan cutar da su ba. Fa waqafu, sai suka tsaya. Farkiftu farasi, sai na hau doki na. Hatta ji'tuhum, har sai da na zo gare su. Wa waqa'a fi nafsi hina laqitu ma laqitu min al-habs anhu an sayadhhar amru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa sai ɗarsa a cikin zuciyata yayin da abin da ya faru da ni ya faru na tsare ni da Allah ya yi, na cewa lalle lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai nasara, zai bayyana. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, inna qaumaka qad ja'alu fika diyya, mutanenka sun sanya a lada ko kuma kyauta ga wanda ya kama ka. Wa akhbartuhum akhbara ma yuridu an-nasu bihi, na kuma ba su labarin abin da mutane suke so, suke nufi da su. Wa aradtu alaihim az-zada wal mata'a, sai na musu tayin guziri da kuma abinci. Falam yar azani, falam yar za'ani, amma kuma ba su karɓi komai daga wurina ba.
Walam yas'alani, ko ba su tambayi komai daga gare ni ba, illa an qala, sai dai shi manzon Allah ya ce, akhif anna, ya zo ka irin batar da mutane gare mu. Fasa'altuhu an yaktuba li fi kitabin aminin, sai na nemi ya rubuta mun wani rubutu wanda a ciki zai zamanto an bani abinci. Fa amara Amir ibn Fuhaira, sai umarci Amir ibn Fuhaira, fa kataba fi ruqatin min adimin, sai rubuta mun abin da na nema ya rubuta mun a cikin wani dan kyalle ko wani ɓangare na fata. Thumma madha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya tafi. Wannan ita ce kusan kissar Suraka ibn Malik kamar yadda mai littafin ya ambata. Kissa ce wacce kusan ta faru yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hanyarsa ta zuwa nan garin Madina. Kamar yadda muka sani cewa shine lokacin da manzon Allah ya bar garin Makka, dama an yi shelanta, an yi shela cewa wanda ya kamo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar, to akwai gwagwabar kyauta ta raƙuma 100 100 akan kowannensu. Wanda raƙuma 100 100 a wancan lokacin ba ƙaramin kuɗi ba ne ba, ko a yanzu ma zamanin da ake hawa motoci da ake ma da ci gaba ma ta ɓangaren sufuri, ko a yanzu a ce za a ba mutum raƙuma 100 100, ai ba ƙaramin dukiya ba ce ba tana a wancan lokacin, wanda shi ne kusan ƙarshen abin da za a ce za a ba mutum. Kuma cewa aka yi ma wanda ma ya kamo su ma, ko a raye ne ko a mace, kaga an sauƙaƙa wa mutum ba. Wani kila zai iya zuwa ba zai iya kamo su, amma rayuwar ba za su iya kuɓuce masa. To amma da suka ce kuma kawai wanda zai kasu ko a raye ko a mace, to kaga zai zama to kenan an sauƙaƙa wa ma masu ƙoƙarin su ga cewa sun kamo su. Kuma raƙuma 200 kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. Wanda wannan kaga yana ƙara nuna mana ishara ga cewa kenan Qurayshawa sun tsorata sosai da wannan hijira, kuma sun fidda tsammani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba suka ma saka ma cewa ko da an kashe shi ma ba su damu ba, kuma ko da ma ba ɗan kabilar su ba ne zai kashe su ba. Mun san yadda Larabawa suke, cewa mutane ne waɗanda suke da ƙabilanci sosai, musamman ma a wancan lokacin, ta yadda su za su yadda su ya su ɗan ƙabila su ya cutar da wani ɗan cikin gida, ma'ana su ya su ƙabila za ta yi haɗuwa ta ma cutar da wani, amma wani ya zo daga waje ya zo ce zai taɓa musu wani nasu, ko da kuwa wanda za ta faɗi shi ne ba shi da gaskiya, to wannan ba sa yadda. Yaƙi ma zai iya ɓarkewa ba a yi shekara da shekaru, har ma suna ma da karin magana kan haka da cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, cewa ka taimaki aboki ɗan uwanka ko da shi aka zalunta, ko da shi ne azzalimin ko kuma shi aka zalunta. Haka nan kuma idan yayi wani abu kuma ya zo ya nemi taimakon ku, ba ruwanku da me ya faru, waye mai gaskiya, waye daidai, waye ba daidai ba, kawai ku ne kowa kawai dai a ji a shige masa gaba. In yaki za a yi to sai dai a ta yaki. To wannan shine kusan al'adar Larabawa na wancan lokacin. To amma kuma tunda Quraysh ta kai ga wannan sanarwar cewa kowa ma zai iya kamo su ko kuma zai iya kashe su ma, to kaga wannan yana nuna maka yadda kenan suka ma cire tsammani da manzon Allah. Sun yadda za su karya dokokin jahiliya, sun yadda za su watsar da abin da aka taso akan iyaye da kakanni, saboda sun fuskanci cewa akwai wani hatsari mai girma wanda yake fuskantar su. Dalilin haka ne ta sa kuma suka ma ce to shikenan duk wanda ma ya kashe shi ma ya kawo shi ma, a madadin a kashe shi shi ko kuma a ce biya diya, to shi za ma amma ba diyar, tunda ko a wancan lokacin diyar mutum ɗaya daman raƙuma 100 ne. To wannan shi ya kashe ya kawo, to shi za ma amma ba diyar. Wanda kaga wannan shi zai ƙara nuna maka matakin da Qurayshawa suka kai na ma ɗebe ƙauna. Kuma wannan kuma yana kuma nuna maka cewa kuma ma'abota ƙarya suna iya kashe kuɗaɗe ko kuma maɗuɗan kuɗaɗe sosai, ba don komai ba sai don yaƙar ita kanta gaskiya. Qurayshawa a nan sun yarda cewa za su fitar da raƙuma 200 daga cikinsu, wanda raƙuma 200 ɗin nan kuɗi ne, arziki ne ba ƙarami ba sosai. To amma kuma sun yarda za su yi haka ne saboda kawai idan a kashe mutum ɗaya ko mutum biyu. Wanda wannan yake nuna maka kenan yadda ma'abota gaskiya, ma'abota ƙarya sukan iya zama su ma zage dantse su kuma fitar da duk abin da suka mallaka domin su ga cewa sun yaƙi gaskiya su kuma karya wannan gaskiya. Ko da kuwa wannan gaskiyar a zahiri ba ta da ƙarfi, ko da kuwa ba ta da wasu mataimaka, ko da kuwa ba ta da wani abin a zo a gani a tare da ita. Dama ita ɗabi'ar yadda sunnar Allah take shine daman gaskiya da ƙarya ba sa iya jurar junansu. In dai suna wuri, to kuma dole ɗaya rinjayi ɗaya, ko dai gaskiyar ta rinjaye ƙarya, ko kuma ƙarya kuma ta kuma rinjaye gaskiya, ta yi kuma ƙoƙarin ta ga cewa ta mutsike ta, ta ma yi kace-kace da ita. So wannan ɗabi'a tasu Allah subhanahu wataala kusan ya yi ishara A cikin Alkur'ani, kamar yadda za mu zo mu ga misalan ma hakan ma a yaƙe-yaƙen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda suke tsayawa sosai tsayin daka su ga cewa sun kashe kuɗi domin a shirya runduna a je a yaƙi manzon Allah, ko kuma a ma ɗauki nauyin wani wanda shi zai ce shi zai je zai kashe manzon Allah, a ce an shi kenan an yadda za a ɗauki nauyin iyalansa, ko da shi an kashe shi iyalansa ba za su tagayyara ba, ba su kan da ake bin sa ma za ma su ma biya, dan dai kawai ya je ya ma aiwatar da wannan. So wannan abu ne wanda da za mu zo mu tarar da shi a nan gaba. Allah yana faɗi cewa innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiquna thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabun wal ladina kafaru ila jahannama yuhsharun. Cewa Allah subhanahu wataala yana faɗin cewa lalle waɗanda suka kafirta suna ciyar da dukiyarsu ba don komai ba sai dan su ma tokarewa mutane karɓar hanyar gaskiya, ko kuma sai dan su toshe hanyar gaskiya. Allah kuma sai yake kuma cewa kuma lalle za su kashe din, kuma ƙarshe kuma za kuma ta zamanto musu asara, domin ƙarshe za su kashe din, za su kashe kuɗin, za su fitar da duk abin da za su fitar, ƙarshe kuma ba za su yi nasarar ba, za ma su abin ma zai ma zamanto musu ma za ma su suna takaici, domin za a zo za a bi babu su ba su samu nasara a duniya ba, kuma a je lahira kuma a tarar da kuma sakamakon Ubangiji can yana can yana jiran su. So wannan ita ce kusan ɗabi'a ta ma ƙarya. Sannan kuma su kansu su ma ɗin ma kuma su ma Quraysha ɗin su ma ɗin sun kula da cewa to galibi idan aka saka kuɗi, to kuma wannan ma za ta ƙara ingiza wasu mutane ma waɗanda da su ba ruwansu. Da akwai mutanen da su idan ana wani rikici ko kuma wasu wani saɓani, ko da wani nasu ake, to su ba su damu ba, su ne kawai dai suna gefe suna rayuwarsu, amma duniya ma za ta tashi ma su dai ba su damu ba. Amma ko da zarar an sako kuɗi a ciki, an saka kyauta a ciki, to nan kuma za a zaburar da su, wasu za ka ga sun tashi tsayin daka domin su ga cewa sun samu wannan abin da aka ce an saka kyauta ɗin akai, ko da kuma ba su da wata matsala da shi. Su dai kawai da tunda dai an saka kyauta an ce duk wanda yake so ya samu kaza to kuma sai yayi kaza, to kuma za ka ga sun je sun yi wannan abin ba tare da bai zama to kuma lalle sun gamsu da abin da suke yi ba. To fahimtar wannan nafsiyyar ne, wannan tunanin na ma mutane, wannan dalilin ne yasa su kafiran Makka suka saka irin wannan kyauta. Kuma wannan kuma labarin wannan kyauta ya yaba su sosai a ƙabilu na ƙauyuka waɗanda suke kewayen Makka, har ya zo kunnen Suraka ibn Malik, wanda ɗaya ne daga cikin ƙabilar Mudlij, ɗaya ce daga cikin ƙabilu waɗanda suke kewayen Makka. Ƙabila ce wacce kusan ƙabila ce daga cikin ƙabilun ƙauye, don haka shi kusan a Arabi ne shi, ma'ana balarabin ƙauye ne shi. Da ya ji haka to kuma haka sai ta sa to kuma sai ya ce to ma shi ma bari ya iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya cimma ya ci wannan kyautar ta hanyar ya je ya kamo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Abubakar. Wanda wanda yake nuna maka kenan cewa kwaɗayi yakan iya kai mutum ma zuwa ma ga aikata manya-manyan laifuffuka. In dai akwai kwaɗayi to mutum babu abin da ba zai iya yi ba. Suraka abin da yasa zai wannan abin ba dan wai ya yarda da abin da Quraysha suke kai ba ne ba ko abin da shi dai kawai da tunda dai an ce an saka kuɗi to kuma shikenan ya yarda zai iya kashe manzo Allah, zai iya kashe Abubakar, zai iya kashe tawagar su saboda kawai ya samu abin da Quraysha suka saka. Wanda wannan kaga yake nuna maka hatsarin kwaɗayi da kuma inda zai iya kai mutum idan Allah bai kiyaye shi ba. Suraka inda a ce yayi nasara, ya samu nasara aiwatar da abin da Quraysha din suka nema ko ya samu wannan dukiyar, to kaga ba ƙaramin asara za ce ya bai a mataki na duniya ba. In ko ya je lahira to kaga kuwa ya je a ce ya je da mazanubin kashe wani annabi ko kuma mutanen annabi, kaga ba ƙaramin zunubi ba ne ba. So da haka wannan kuma kaga shi ke nuna maka kenan cewa kwaɗayi yana iya kai mutum gama halaka. Kuma shi yasa shi musulunci abin da yake ƙoƙarin ya ma dasa a cikin zukatan mabiyansa shine gudun duniya. Babban abin da musulunci yake kira kai shine gudun duniya da kuma nuni ga cewa duniya ba ta da wani matsayin a zo a gani wanda har mutum har musulmi zai iya sarayar da ma addininsa ko kuma wani abin da ya imani da shi ko kuma wasu kyawawan halaye saboda kawai wani abu da za a bashi wanda ƙarshe ko dai kashe shi a lokacin ko kuma kila ma bai kashe shi ba, in ma ya ta mora da ya ji lahira ma ba zai ga sakamako mai kyau ba. Shi yasa wannan shine kusan bambancin musulunci da sauran tsare-tsare, musamman ma amma wannan zamanin wanda kusan muna ganin tasirin tsarin da ake fifita kuɗi akan komai, akan kuɗi za a iya ba mutum, akan kuɗi mutum zai iya aikata komai a wannan zamanin. Har ma sai kaga abin da ba wani ba ma a shakkarsa. Kafin da a zo a ce mutum idan an baka kaza za ka iya kaza, wanda a da za ka ga ba wanda ma ke ba kawo wannan tunanin. To amma yanzu a wannan zamanin sai ka ga abin ma har an mai da shi wani ma abin wasa ma, wani ya ce to shi ko rabin kuɗin ma aka bashi ma zai iya yi, wani ya ce to shi a shirye ma yake ma a bashi ɗin zai yi, duk irin wannan. So wannan kaga shine kusan bambancin musulunci da sauran bamban da Sauran tsare-tsare na jari hujja, sawan jari hujjar wancan lokacin da kuma ta yanzu, cewa shi musulmi kuɗi ba shi ne komai a wurinsa ba. Musulmi abin da ya ma ɗauki kuɗi shine kawai kuɗi wata ajiya ce wacce Allah ya bashi a hannunsa domin ya sarrafa ta wajen aiwatar da ma abin da ya bashi a da'arsa, amma ba wai ya sanya ta a zuciyarsa ba, ba kuma ya bari wannan dukiyar ta dinga juya shi ba da kuma dinga sarrafa shi, ya zamanto a madadin ta masa hidima ko shi ke mata hidima, a madadin ya samu nutsuwa kuma ta kuma sa shi kuma firgici da tsoro, a madadin ya zamanto ya ma ƙara gina addininsa, ya kuma ƙara kuma kusantar Allah, ya zamanto kuma wannan abin ya ƙara nisantar da shi da Allah, ya kuma rusa masa addininsa. Wannan ba shi ake so ba. So wannan shi ne Suraka da ya ji haka, to kuma sai ya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya samu wannan kyauta. Sai dai kuma kamar yadda mai littafin ya ambata mana cewa Allah subhanahu wataala kudurarsa ta riga ta ma riga yi komai. Mutum da yadda ya kai ga san abu da kuma dagewa a kai da kuma samun iko da dama, idan Allah bai gana ba, to kuma da yadda ya kai ma ba zai nasara ba, ko da kuwa ga shiga abin, kamar yadda za mu gani a nan Suraka ta kai ta kawo ga shiga manzon Allah din, babu abin da ba zai iya ba, amma ko da yake Allah subhanahu wataala ya sa ya makaddara cewa ma ba zai kama shi ba, to kaga haka ne yana ji yana gani, ƙarshe ma sai juya ma yi, ya zama a madadin ya kama shi ma, shi ma zo ma yana ba shi kariya, yana kuma ƙoƙarin ma yana ma ƙoƙarin ma ya ma don kofe mutane ma wajen neman sa. Wanda yana ƙara nuna mana iko da kuma kudura da kuma buwaya ta ba Allah subhanahu wataala, wanda wannan yake nuna mana rata da take tsakanin Ubangiji da kuma ɗan adam. Ɗan adam zai iya duk abin da zai yi, amma kuma ƙarshe kuma ƙaramin abu kuma sai kaga Allah kuma ya ruguza wannan abin da wannan ɗan adam ɗin ya shirya. Ya ba da labarin cewa yadda Suraka ya samu labarin daga kafaran Makka cewa ga abin da suka sanya game da Abubakar da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yake cewa wata rana sun kasance suna zaune a cikin wani majalisi irin haka ne, majalisa ne ta dai nan kabilar su. Sai wani mutum ya zo yake ba su labarin cewa ai ya ga wasu mutane daga nesa a gaba gaɓar ruwa, tunda hanyar da suka bi gaɓar ruwa ce, hanyar da suka bi daga Makka zuwa Madina kusan hanya ce wacce kusan take gaɓar ruwa, ruwan wannan ruwan Baharul Ahmar, kogin Maliya shine ake kiran shi da kogin Maliya da Hausa. To kusan nan hanyar suka bi dama. To wani daga cikin mutane, tunda hanya ce ba su kaɗai ba, dole za a samu wani ya hango su ba tare da sun sani ba. To wani irin daga can nesa sai ya hango su mutane haka, amma shi ma yana shakka, shi ma yana tantama, bai san su wani ko ba su wani ba. To sai zo majalisa yake ba da labari cewa ya ga wasu ba, amma bai san ko su waye ba, yana tunanin ko dai su ne mutanen da aka saka gasa a kansu, cewa wanda ya kama su ga abin da za a bashi. Suraka yana ji, to sai gane cewa su ne, to amma baya so ya musharaka da wani a kyautar, tunda idan ya ce eh su ne, to kuma kaga idan aka yi zuga aka je, to in ma an kama su, idan aka je garin Makka, to kyautar da za a bayar to raba za a yi. In raƙuma 100 ne, to kuma kaga su 100 ne, to kuma kowa raƙumi ɗari ɗari zai samu, eh, kowa raƙumi ɗaya ɗaya zai samu, haka haka da mutu. Shi kuma ya fi so ko shi kaɗai shi ya ba cinye kyautar duka. To wannan kwaɗayin nasa kuma sai zama to kuma maslaha cewa gaba manzon Allah ɗin, sai zama to ma wani alfanuwa gaba shi manzon Allah ɗin, domin da ce a wannan ɓangaren bai ma nuna san kai ba, ya ma kwashi jama'a, to da abin da za su fuskanta yana da wahala sosai. To amma kuma Allah kuma sai ya kaddara cewa wannan kwaɗayin nasa da kuma wannan san kan nasa ne nuna amma wannan wurin, sai zaman to kuma shi kansa shi ma wani soja ne daga cikin sojojin Allah, shi kansa wannan shan kan da ma ya samu. To sai yake gaya wa shi wancan abokin nasu wanda ya kawo labarin, sai yake sai kukkushe labarin, yake cewa ba su wane ba, ai su wane da su wane ne ma, kuma yanzu yanzu da ba suka tashi ba suka tafi a gaban mu. Irin sai dai kukkushe labarin, ya ma nuna ma cewa ba shi ba ne ba, dan sai zama to ya ma cire ma shakka, ya ma cire shakka, kowa ya mata kuma aka ma cewa ba su wane ba. To ana haka ana haka kuma sai kawai daga bayan wani ɗan lokaci sai ya tashi ya tafi gida. Saboda idan ya gama kukkusha kuma aka ga ya tashi ya tafi, za a gane cewa to ai kawai can ma ya nufa. To amma kuma sai zauna bai tafi ba, sai zauna sai bayan wani ɗan lokaci tukuna sannan sai ya fita. To shi ma ko da ma ya ma fita ya je can gidan, to ma bai ma ba zuwa ba daga zuwa gidan ya ma wannan ba, ya ma fita ba. Sai ya sa bai wasa sai ta fitar masa da madokinsa, kada a gan shi ma ya ma hau doki ya fita a guje. Sai ya sa bai wasa sai ta fitar masa da madoki, ta kai masa can bakin wani tudu haka, a can wani ɗan tudu ne haka da mayashi, sai ta kai mai shi can, ya ce ta jira shi a nan. Shi kuma sai ya ɗauki mashinsa, mashin ma saboda kada ma a maga ya ma ɗaga shi sama, A ga wannan tsinin yana sama, ga kuma hasken rana, ga wannan zai ta kyalli, to kuma sai kwantar da shi saman mashin, saman kuma ƙasan kuma sai koma sama, wanda shine asalin kamar sandar, ta yadda daga nesa an hango shi zaka ɗauka sanda ce ya riƙe. Sabanin kuma idan ya ɗaga shi sama, duk wanda ya gan shi da mashi to ya san cewa wani wuri zai je. Kuma yanzu yanzu nan aka ce an gama zancen ganin wasu, to kaga zai samu waɗanda za su biyo shi kenan. To dalilin da ta sa to kuma sai ya kwantar da mashin, sannan kuma ya kuma fita ta bayan gidansa, kada ma ya mafita ta gaban gidan. Shi ma dai kusan sai wani yanayi irin yanayi na su manzo Allah ɗin wajen hijira ɗin nan dai, kada dai a biyo shi. Haka sai fita dai ya dai sulale haka ne ya je hannun bakin, ya je wannan ƙarƙashin wannan bayan wannan tudun, ya kuma ɗauki dutsen wani wannan ɗinsa, dokinsa, daga nan kuma sai ya kuma kama hanya. Kuma duk wannan abin da ya tasa take yake haka duk saboda kyautar da za a bashi ne. Shi bai zama to lalle ya yarda da abin da yake faruwa ba, rigima tsakanin manzon Allah da kuma kafiran Makka ba. Shi duk bai wannan mutum da ai kafin nan labarin manzon Allah ya bazu, duk bai damu ba. To amma kuma jin cewa an saka dukiya, to wannan kuma sai ta sa sai ga cewa to kawai ma tunda ma ga an masa kyauta, to kuma shi zai je kawai ya je ya ci dukiyar ba tare da ba wannan ba, shi ba ruwansa da duk ma wannan sabanin da ba ake samu. Wanda wannan kusan galibi kusan salo ne da su ma makiya gaskiya suke yin irin wannan. Shine wani lokacin suka yi amfani da ma irin dukiya da ko kuma kafafen yaɗa labarai domin firgita masu gyara da kuma tsorata su da kuma ɓata sunansu. Tunda ba shakka sanda za a zo a gaya su Suraka cewa ga abin da ya faru, almanzala ne sallallahu alaihi wasallam ya hijira da shi da Abubakar, su ake a kamo su, wanda kuma ya kamo su kuma yana da lada sakamakon wannan kyauta kaza. To yadda za a ba su labarin, ba za a ba su labarin wai irin yadda muke karanta a yanzu ba. Za a zo ne a ce musu akwai wasu wayan ta'adda ko kuma irin wasu fitinannu ko kuma wasu mutane waɗanda dai hatsari ne, wanda gwamnati ta sa lada a kansu cewa wanda ya kamo su ma yana ma da ma kyauta kaza, kila ma zai suna zai wani abu irin dai za dai a dai nuna dai cewa dai waɗanda ake nema ɗin wasu ne, wasu masu hatsari ne. Duk wanda kuma zai nasara ya kamo su kuma ba ƙaramin gwarzo ba ne ba ko jarumi, kuma zai samu kuma sakamako da kuma kyakkyawan ambato. Wanda kaga wanda ke nuna maka kenan cewa yadda ake tun a wancan lokacin ana iya amfani da abin da ya shafi kamar irin kafafen yaɗa labarai da kuma lalitar gwamnati domin a ga cewa an ɓata sunan wasu ko kuma an ma sa musu barazana a rayuwarsu, saboda kawai a ga cewa an ma dakushe da wasu ko kuma an karya wannan gaskiyar wacce kusan take tare da su. So wannan shi ne. Don haka sai Suraka sai ya kama hanya ya manufi inda aka gaya mai cewa an ga su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda sahara ce kuma shi ya san hanyar sahara, kuma galibi irin waɗannan 'yan wajen gari sun mafi kowa sanin ita kanta hanyar sahara ɗin, da dama su a nan suke. Tunda kuma musamman ma Larabawa, ire-iren Larabawa kabilar su Suraka ɗin, yawancin su yawo suke, ba wai a wuri guda suke zaune ba. Sabanin Larabawa cikin birane, Larabawa Makka, Madina, Ta'if, Yaman da sauransu, waɗannan yawanci suna cikin gari ne. Su kuma waɗannan kuma kawai yawanci yawo suke, duk inda suka tara akwai ɗan ciyayi, akwai ɗan ruwa, to kuma nan kuma sai su zauna, sai su dinga kiwata dabbobinsu a wurin. Idan ciyayi da ruwan sun ƙare, to kuma sai su ƙara gaba. To haka suke, da haka kullum a yawo suke. To irin waɗannan ba wanda zai nuna musu sanin hanya. Tunda an ce masa an gansu a wuri kaza, to kuma ya san cewa kuma kawai idan ya je daidai wurin zai gansu. Yana fita ya hau dokinsa, kamar yadda mai littafin yake gaya mana, ya hau dokinsa kenan, ya je can ya yi nisa, sai kawai ya hango su. Ya hango su, yana hango su, yana ƙoƙarin ya ci musu, sai dokin sai ya tuntuɓe, sai ya faɗi. Ya faɗi da shi da dokin gaba ɗaya, duk sai suka faɗi. Wanda a nan kaɗai ishara ce, kusan kamar Allah yana aiko masa da ma ishara kenan cewa waɗannan ba huruminsa ba ne ba, akwai jallayi a kansu. To da ya faɗi, to shi ma kuma sai fuskanci cewa to anya ba wata matsala, tunda ya dai san cewa dai hanyar lafiya kalau take. Ita yashin dai da tunda ƙasan wurin ba wata ƙasa mace ba wacce za ta tana da irin laushi wanda har da za a ce dokin ya ma zai iya faɗuwa, kuma ya san dokinsa kuma lafiya kalau yake, bai saba ka da shi ba. To wannan dalilin ne ta sa to kuma shi ma kansa ya fara shakka, ya ce anya lafiya. Dalilin da ta sa sai ya zaro wannan kibau ɗin, ya ce ma to ma zai ma gwada neman sa'a da shi. Shi kibau ko al'azlam, kamar yadda muka yi na ga a farko farkon karatun littafin mu yi magana a kai, wanda Laraba a wancan lokacin na jahiliya sun kasance suna neman sa'a da shi. Idan mutum zai wani abu, to kuma sai ya samu kibiyoyi kamar guda uku haka. Ɗaya na farko zai sa ka yi wannan abu, na biyu zai sa kuma kada ka yi wannan abu, na uku kuma zai sa zai bar shi kuma a haka empty, ba komai a cikinsa, bai rubuta komai ba, sai ya kaɗa su. In ya kaɗa, in ya kaɗa, in ya kaɗa, daga nan kuma sai sa hannu ya zara abin da ya zaro, to kuma da shi zai aiki.
Idan ya zaro wanda aka rubuta cewa kai wannan abun, to zai wannan abun, kenan akwai sa'a. In ya zaro kuma cewa kuma kada kai wannan abun, to kuma ba zai wannan abun ba, babu sa'a kenan. In kuma ya zaro kuma wanda babu komai a ciki, to kenan a sake maimaitawa kenan, try again later kenan, kamar abin da ake cewa. To ya sake maimaitawa kenan. To haka haka al'ada ce ta jahiliya, wanda daga baya Allah subhanahu wataala ya saukar da haramcin amfani da kibau din cikin Suratul Ma'ida, sanda yake magana akan haramcin giya: innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Cewa da giya da caca da kuma gumaka da kuma al'azlamu shine wannan kibau din da ake na ma neman sa'a. To sai kasance shi wannan shi Suraka da ya ga abin da ya faru, ya ga cewa ya san dokinsa lafiya kalau yake, kuma ya san hanyar, hanya ce wacce ba mai santsi ba, hanya ce ba wani duwatsu a cikin ta ko wani wannan ƙasar, kuma ba wai libiya take ko wani abu ba, kawai haka kawai doki ya faɗi. To sai ga cewa to kamar akwai matsala kenan, to sai ya zaro ya buga kibau din. Kibau din kuma sai ba shi kuma cewa kuma kada yi, kada ya yi. To a madadin ya juya, to kuma sai ya saba wannan kibau din, sai ya ci gaba da tafiya. Wanda wannan zai nuna maka yadda sarrai yake iya kai ga mutum ma zuwa ma ga ya ma watsar da abin da ya imani da shi. Sarrai yakan kai mutum ila ba a zato, saboda son zuciya ko kuma son rai na ma dan adam. Ga abu nan shi a karan kansa ya imani da shi, ya ce ya ma yarda da shi, to amma kuma saboda abin ya ci karo da ma son zuciyarsa, to kuma sai kaga kuma ya ma watsar da wannan abin, ya ma riƙe, ya ma ɗauki akasinsa, saboda kawai bai ma daidai da ma abin da yake so ba, saboda kawai ma bai ma daidai da ma abin da yake so ba. Kuma irin wannan, idan muna bibiyar tarihin jahiliya, za mu ta ganin ire-iren waɗannan abubuwa. Abubuwa ne da dama wanda yan jahiliya duk sun haɗa a kai, an yi ittifaki a kai, tsari ne, ka'ida ne, amma kuma za ka ga idan suka ci karo da son zuciyarsu, sai ka ga kuma sun karya wannan abun. A misalin haka shi kansa wannan batun kashe manzo Allah ɗin nan, kama shi da kuma kashe shi. Wannan mun yi bayanin da muka yi ɗazu cewa a tsarin urfi na ma jahiliya, kuma wani ɗan kabila ya yi wani laifi, to yan kabilan ne suke haɗuwa su hukunta shi, ba wani ɗan waje ba. To amma kuma kaga a nan saboda sun yarda cewa manzo Allah ya zama barazana, to kuma kaga a nan ma sun amince ma kowa ma ya ma kama shi ba zai iya kashe shi. Haka nan ma mun ba da labarin, mun faɗi wata kisa a farkon sira, kissar Abdul Muttalib lokacin da ya yi bakance na cewa idan ya samu 'ya'ya guda 10 maza, to kuma zai yanka ɗaya. Ƙarshe kuma ya zo ya samu wannan guda 10, ya kuma zo zai wannan bakancen, kuma sai zama to kuma duk sanda kuma aka zo aka kaɗa wannan kibau ɗin, sai kibau ɗin kuma sai ba da sunan Abdullah, mahaifin manzo Allah kenan. Shi kuma Abdullah ɗin kuma shi ya fi so a cikin 'ya'yansa, babu wanda ya fi so kamar Abdullah ɗin. To haka dai, to kuma sai ya zama to kuma kawai sai aka tafi wurin wata bokanya neman yadda za a canza wannan hukunci da dai makamancin haka. So wannan ita haka al'adar jahiliya take. Haka da ma ko a yau ma, a wannan zamanin ma, shi ma kusan irin abin da ake ciki kenan. Zaka ga gashi nan tura ne suka haɗu suka sanya wasu dokoki, aka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya, aka kafa kotunan shari'u da ake da su a duniya, ICC, ICG, ICJ da dai sauransu, da dai ire-iren waɗannan. Amma ko za ka ga kuma su da suka kafa waɗannan kotuna, su da suka kafa waɗannan ƙungiyoyi da kuma irin waɗannan mutanen waɗanda kawai aikinsu kawai shine bibiyar haƙoƙi da abin da ya shafa haka, za ka ga kuma su ne kuma masu fara keta waɗannan dokokin da wanda su ne suka sa su. A kansu ne ma suke ma auna mutane ma. Duk wanda ya bai bi wannan dokokin ba, sai a ce masa ɗan ta'adda ne. Wanda kuma yake bin wannan dokokin sau da kafa, sai a ce wannan shine waye, wannan shine wanda yake salihin mutum, wanda yake bin tsarin duniya. Amma kuma su kuma in ta raya musu kuma zaka ga sun ma karya dokokin. Ƙaramin misali shine abin da kusan ita ƙasar Isra'il take a yau, wanda kusan duniyar da an yi jima'i cewa abin da take kusan ta ma karya dokokin duniya ma, ba ma ɗaya ba, ba ma biyu ba. Asali ma har ma wasu ma sun zauna ma sun tattara ire-iren kudiren-kudiren da ma Isra'ila ta karya wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar. Ina kusan tun daga kafuwar Isra'ila da har zuwa kowace shekara ce, zuwa da ɗan shekarun baya-baya ɗin nan, kusan abin da ya tara kusan 2% a cikin su kawai iya dokokin da aka karya. So kusan tsarin jahiliya haka yake, duk sanda za a bauta wa gunki lokacin da ake cikin ƙoshi, ake cikin yalwa, amma kuma lokacin da ya zama to wannan gunkin ya ci karo da abin da ake gani na son zuciya ne, ko kuma na son rai ne, ko kuma kila wani dalili ne nasu na ma karan kansu, to sai kaga an cire wannan gunkin amma mutsike shi, kila ma waɗanda masu kama makalkale shi ma, amma ta kansu ma, amma gama da su. So a wannan zamanin ma shi ma kusan irin haka ne. Za ga an saka dokokin, amma ko babu wanda yake bin dokokin sai wanda aka raina, In mutum ya karya, idan ana jin haushinsa, to ko bai ma karya ba, sai a ce ya karya. Wanda kuma yake da gata kuma shi wanda yayi abin da ya ga dama. To haka Suraka yayi. Suraka yayi ya buga, sai ga dai wanda din ya bashi la tafa cewa kada ya bi su. To shi kuma sai ya ci gaba da kuma bin su, ya ci gaba da ma bin su haka dai har ya kusanto dab da su, sai zamanto har ya ma hatta kai ma yana ma jin muryar karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kaga wanda yake nuna maka kenan cewa ya zo dab da su kenan, tunda ta kai matakin da yana jin muryar su, ya zamanto yana ganin su a fili. Ya ga manzon Allah yana karatu, yana tafiya, baya ko waiwaye. Shi kuma gefe guda kuma Abubakar kuma yana ta waiwaye saboda yana jiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsoro, tunda shi babban burin Abubakar shine kuma yayi ƙoƙari ya ga cewa ya kiyaye jagoransa. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya cewa shi ne dama cewa kusan yana ɗaya daga cikin shika-shikan tabbatuwar daula ko kuma wata tafiya, shine ya ma zama to an bawa jagororin su tsaro, domin samun jagora yana da wahala, ba kuwa ba ne yake iya zama jagora ba. Siffar jagoranci kusan a cikin ɗaiɗaikun mutane ake samun ta. Kuma jagora, shi yasa jagora yake kusan kamar wata kadara ce, domin da shi kadai zaka iya ganin wata al'umma ta yi wajen shekara da shekaru ƙarƙashin wani yanayi, amma wani mutum ɗaya sai zo sai ya fitar da ita daga cikin wannan yanayi. Wata kuma al'umma ko zaka ga kuma tana cikin zaman lafiya, zaman lafiya, tana cikin bunƙasa da kuma samun aminci da ƙarfi, amma kuma daga ta rasa wani jagora kwaɗe kuma sai ka ga kuma duk ta lalace, duk mata ta masa kwarkwace. Za mu yi ta ganin haka nan gaba, musamman ma idan ma muka zo maganar yadda manzo Allah ya shiga garin Madina, yadda mutanen Madina suka taso kansa da makamai domin tsare shi da kare shi. Wannan darasi ne wanda yake nuna mana kenan muhimmancin kiyaye jagorori da kuma shugabanni, saboda shi jagorori da ma shugabanni na gaskiya waɗanda suke da wanda suke da siffofin jagorancin kusan 'yan tsirari ne, ba su da yawa. Duk sanda ya zama to an same su, to wajibi ne al'umma ta yi yadda za ta ga cewa ta tsare su, ta ba su kariya, domin su ne rayuwarta, su ne kawunanta. Shi kuma kai kuma jiki, ko kuma kace shi kuma gangan jiki, in babu kai babu abin da wannan gangan jikin za ta iya yi. To Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, saboda ƙaunar da yake wa manzo Allah da kuma fahimtar muhimmancin sa, to sai zama to yana yawan waiwaye, kada irin wani ya zo ya cin musu ko wani abu makamancin haka. To a nan Suraka nan ma kuma sai dokin sa kuma sai ya ƙara faɗuwa, sai dai wannan faɗuwa kuma ta bambanta da wancan faduwar, saboda faɗuwa ce wacce kafafuwan dokin ne suka nutse a cikin ƙasa, kuma ƙasar dai ba wata ƙasa bace ba wacce za a ce kafafuwan dokin sun nutse a ciki ba, ƙasa ce ba wai wani mai laushi ba ko yashi ko wani abu. To nan ma ko bai dandara ba, sai ya sake ɗauko wannan kibau ɗin, sai ya sake buga shi, ya sake kaɗa shi, sai ya ga cewa kibau ɗin ya bashi cewa kada ya cutar da su, ya ƙyale su. To nan ma kuma sai ya jefar da kibau ɗin, zai sake saba kibau ɗin. Ya ɗaga dokin, dokin ya fito da makokwatansa daga cikin ƙasa, sai ga wata ƙura, ƙurar ta tashi sama ta zama kamar wani hayaki hayaki. To wannan dalilin kuma sai ta sa kuci ba jikinsa ya sanyi, ya ƙara gane cewa to wannan lamarin ba ƙaramin lamari ba ne ba. To nan kuma sai nemi ya kuma kamar irin kwalla su mazalar da su Abubakar Siddiq, kamar irin kira haka kan cewa su ba shi aminci, ma'ana ba zai cutar da su ba, su ma kuma da Allah kuma su ƙyale shi, kuma kada ma su ma cutar da shi. To nan kuma sai manzo Allah kuma sai ya bashi wannan amana, wannan amincin. To yana yin haka, to kuma sai gashi kuma ya hau dokin sa ya ƙara su hau wurin su. Kuma abin da zai nuna maka shine a nan zaka ga cewa dokin ne shi din ne hanyar ce, abin da ya canza shine kawai niyyar wanda yake kan dokin. Sanda niyyar sa da take ƙoƙarin cutar da manzo Allah din, sannan kuma yake ko kuma ƙoƙarin ya ga cewa ya halakar da shi, to nan kuma kaga sai zaman to kuma kasa sai ka da shi take, dokin ma sai faɗuwa yake. Amma kuma sanda niyyar sa ta ko canza, to kuma sai zaman to kuma gashi shi din ne dai, kuma abin hawan ne, kuma hanyar ce, sai gashi kuma ya isa zuwa ga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lami lafiya. Da haka wannan shi ke nuna maka kenan cewa abin da yake tantance aiki mai kyau ne ko mara kyau ne shine niyya. Wani zai iya zuwa ya zo ya wani aiki a zahirinsa mai kyau ne, amma kuma akwai wata mugun niyya a ƙarƙashin wannan aikin. Ƙarshe mai biya shi saboda wata manufa, wanda wannan manufar sai kuma kaga a zahiri ana ganin kamar aikin mai kyau ne, amma kuma a baɗini ko wata manufa ya manufa wanda kuma ba wani abin da zai amfane shi. So wannan yana nuna mana kenan tasirin niyya. Niyya za ta iya canza aiki yadda fiye da yadda ake zato. To Suraka da ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya zo gabansa sai yake kafin ya ƙara so kamar yadda yake faɗa, sai yake cewa sai na ji a raina cewa to abin da ya faru da ni ɗin nan, yadda Allah subhanahu wataala ya dinga kakkame ni, ina ta in faɗi sawun da doki na ya ma nutse a cikin ƙasa, wannan alama ce wacce kenan take nuni kenan ga cewa ba zan taɓa iya cin musu ba, kuma lallai lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya mamaye ko ina.
Ya ga cewa wannan batu ne babba, ba ƙaramin abu ba ne ba, ba kawai wani gudajje ba ne ba, kawai ya kawo wani ra'ayi cikin mutanensa suka ga cewa ya kamata su hukunta shi ya fito ba. Abin ya fi ƙarfin wannan, wani batu ne wanda ɗan adam ba zai iya gane wannan ba. To don haka sai shi a karan kansa shi ma sai sa a ransa cewa lallai lamarin manzon Allah yanzu ana ganin shi nan kamar ya fito a Makka, daga garin Makka a sace, ya shiga kogo ya ɓuya, ya fito haka su biyu haka ne ana ne ta kamar irin rana gefe, a zahiri gani ake kamar irin babu inda za su je. Amma shi Suraka abin da ya gani to kuma sai ta sa kuma ya ma zama to ma idan sai ya buɗe ya gano cewa to in dai har haka waɗannan mutanen suke, to lalle lamarin su to kuma sai ya wuce inda ake tunani, lalle Allah sai ba shi nasara, kuma lalle kuma sai ya mamaye dukkanin inda ma ba a ma zato. Wannan dalilin ne ta sa san da ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya ba shi labaran abin da mutanen Makka suka sa a kansa na cewa gashi wanda ya kamo su akwai wasu kyaututtuka a kansa da kuma wasu labarai ne na labaran duk abin da ke faruwa. Sannan kuma musu tayin guziri da kuma abinci wanda duk ba su karɓa ba. To sannan kuma ya kuma nemi kuma ko da suna buƙatar wani taimako, suka ce ba sa buƙata, kawai abin da suke so kawai ya dinga ƙoƙarin batar da mutane, ma'ana duk wanda zai zo ya yi ƙoƙari ya ga cewa kamar irin ya ma batar da shi, ko ya irin nuna masa cewa ai kwata-kwata ma ya zama ba zai same su ba, ko ba sun ma riga sun wuce, ko dai makamancin irin haka. Duk bayan ya yi wannan abin, to kuma sai nemi cewa to da Allah ya rubuta masa wata takarda, wani bayani wanda zai zamanto kamar cewa nan gaba in ya nasara, ko da mutanen sun kama shi, to akwai ta shaida da shi ya bashi cewa to an bashi aminci kada a taɓa shi. Shi tun a wannan lokacin ya yi wannan hasashen, wanda a wani ma'auni, duk wani ma'auni na ɗan adam a wancan lokacin, in ka ce ka ba mutum wannan ma'aunin, ka ce gashi nan ga halin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki, ka ɗauka cewa bai ma san ma waye ba, kawai ka zo ka ce masa wani mutum ne gashi nan ya fito daga garin su shi kadai, kuma ana ma bin sama, ana ma farautar sama. Shin kana ganin cewa nan da shekara 8 zai zama cewa ya mamaye tsibirin Laraba, ya mamaye wannan yankin nasu gaba ɗaya? Duk wanda zai maka duk wani lissafi da za a yi wannan lokacin ma gani ake ba wannan ma ba zai yiwu ba, gani ake kusa kamar tatsuniya ce da wannan. Amma shi Suraka abin da ya gani to kuma sai ta sa ya gane cewa to wannan ba na jima ba, nan da nan kuma za su nasu mamaye ko ina da ko ina. To irin wannan hasashen shi Suraka yayi, kuma ƙarshe kuma hasashen nasa kuma ya kuma tabbata, wanda a lokacin bai karɓi musulunci ba, bai bayyana musuluncinsa ba, sai kusan sai bayan fatuwar Makka, lokacin shekara ta 8 dab da za ta fi yaƙin Hunain, lokacin ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma zo ma zai shiga ma mutane ma suka ma hana shi ma shiga. Ƙarshe kuma can dai sai ya hango manzo Allah, sai manzo Allah sai ba shi dama ya zo. Yana zuwa kuma sai manzo Allah sai ya kira sunan shi idan ban manta ba, gani dai amma har ya riƙe sunan shi. Daga nan kuma sai ya dago wannan rubutun da manzo Allah ya rubuta masa, sai yake cewa ga abin da ka rubuta mun, sai yake cewa eh, yau ai damar ranar cika alkawari ne da kuma wafa'i. Sai zamanto ya ƙyale shi. Daga nan ma shi ma a ma wurin sai zamanto ya ma musulunta. Wanda ya rubuta masa kamar yadda yake ciki a nan shine Amir ibn Fuhaira, wanda kaga ana za mu gano cewa kenan manzo Allah ba shi kadai ba ne ba kenan amma hijira, da shi da Abubakar Siddiq su bi suka fara zama a kogon Iraki, a nan kogon Thawr. Bayan sun fito sai suka zama to kusan su huɗu ne, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar Siddiq da kuma Amir ibn Fuhaira, wanda shine wanda yake kawo musu nonon da suke sha, wanda muka yi shi a baya. Sannan mai kiwon kuma asalinsa musulmi ne, wanda Abubakar ya mafanshe shi. Sannan kuma sai shi jagoran tafiyar tasu, wanda shi ne kusan madugun, shi ne Abdullahi ibn Uraiqit, wanda shi ne ya san hanya cike musu jagoranci. Su huɗu ne masu a ma cikin tafiyar dukkan su huɗu ne kusan gaba ɗayansu. A cikin kissar Suraka akwai labaran da ake bayarwa kan cewa a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa alƙawarin wannan abin hannu a warwaro na Kisra na Kisra sarkin Farisa. Kisra sarkin Farisa, Kisra na kabila na masu sarauta a nan yankin Faris. Yankin Faris shine yankin da yau ya shafi Iran da ƙasashen kewaye. Yanki ne wanda kusan yana da girma wancan lokacin. Daular Farisa daula ce, ita ce kusan daula, za a iya cewa su ne kusan kamar tagwayen dauloli waɗanda suke mulkar duniya a wancan lokacin, da Daular Farisa da kuma daular Rumawa. Roma su ne Turawa a yau, su ne muke kiransu Turawa, ko da dai su a wancan lokacin Turawan gabashin Turai ne, ba Turawan yammacin Turai na yau ba. To su Faris a wancan lokacin su ne kusan suke mulkar, su ne kusan kishiyoyin Rumawa haka da to kuma sannan kuma yadda ake Yadda sarakunan Faris, daular Furs ko kuma Daular Farisa suke mulki, amma kuma yadda ya fi yadda Roma suke mulki, ma'ana yadda irin suke nuna irin izzin mulki da kuma isa da kasaita, ya ma kuma yadda Roma suke nuna, tunda su Roma ko ba komai akwai wani addini daga sama, addinin Annabi Isa, ko da dai an dai jirkita shi, amma dai wannan dai akwai dai dan haske haske a tare da shi. Su kuma waɗannan kuma addinin maguzanci ake, zallan maguzanci ne. Hasali ma ɗauka ma ake ma cewa shi Kisra ɗin wani kamar wani tsatson Allah ne. Da haka to kuma sai zamanto duk wannan gidan da suke mulki ɗin kallon wasu iyayen giji ake musu. Shi yasa amma wannan daular ma za ma ka ga cewa talaka haramun ne ma su ma kira sunan Kisra, ba a kiran sunan Kisra saboda tsabar yadda ake girmama shi, ake ma darajta shi. Gashi kuma bayan nan kuma uwa uba kuma sarkin wata daula ce wacce wannan daular nan kusan daula ce wani lokacin takan zo lamba 1 a duniya, wani lokacin takan zo lamba 2 a duniya, tunda sun daɗe suna yaƙi yaƙi tsakanin su da Roma. Ana magana cewa sun fi shekara 600 suna yaƙi. Wata rana su yi nasara akan Roma, wata rana Roma su yi nasara akan su, wata rana su yi nasara har ma su mamaye ma yankunan Roma din, har ma su ma dab da headquarter Roma wacce take Constantinople, Istanbul kenan a yau. Wata rana kuma Roma kuma su kuma su farfaɗo su ma irin rarako su, kowa ya koma inda yake. To ana yin irin wannan. Kuma ko a wannan lokacin ma, zamanin da manzo Allah din ya hijira, a lokacin kusan Roma kusan sun yi nasara a Farisa, sun yi nasara akan Romawa, sun yi wa Roma kaca-kaca a lokacin, sun ma mamaye ma yankin Sham da kuma wasu yankuna waɗanda suke nan wannan wajejen Masar. Shine ai lokacin har ma Allah ma ya ma saukar da suratul Rum, ghulibatur Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun fi bid'i sinin. Da wanda asalin abin da ya faru shine yaki aka yi tsakanin su, to sai zamanto a lokacin musulmai kuma su sai suka yi fatan ina ma a ce Roma su yi nasara, saboda Roma sun fi kusa da su, ko ba komai Roma ɗin nan ahlu kitabi ne, kuma suna da kan wata dai shari'a ne, ko kuma kace suna da kan wani abin da yake da alaka da shari'a, sun fi dan dama dama. Su kuma Farisa kuma sai zama to Quraysha da kuma shirkan Laraba suna fatan cewa Farisa su yi nasara, saboda su Furs maguzawa ne, wuta suke bauta, suna kan addinin majusanci ne, addinin da ke ganin cewa akwai alloli guda biyu, akwai allan alkhairi da allan sharri, kuma shi allan alkhairin ramzinsa ta symbol ɗinsa shine wannan wuta ko rana. To irin wannan, to daidai wannan lokacin ma dole Roma ba kusan ma an mata kaca-kaca. To amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai wa shi wannan Suraka alƙawarin cewa kan cewa wata rana za ta zo zai saka awarwaran Kisra, wanda a wannan lokacin sai ya zamanto kusan mutum ma zai ma iya cewa kusan kamar wata tatsuniya ce, tunda a wannan lokacin shi kansa ga wanda yake auna abun ma'auni na dan adam zai ga cewa manzo Allah mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, huɗu sun fito daga garin Makka da kyar, ƙoƙari ma suke wasu samu inda ma za su samu mafaka, amma kuma aka kuma suke kuma da alƙawarin cewa wani ba kauye a can gefen duniya wanda ma ba wanda ya san da shi, shine wai wata rana zai zo zai saka awarwaran wanda kusan mutane sa bauta masa suke, bayan ma bauta masa ma da ma suke kuma su ne masu mulkan duniya na wancan lokacin. Wanda daidai yake da kamar a yau misali mutum ka je ka samu mutumin da yake rayuwa a cikin daji bai san komai ba kenan wanda kiwo ko wani abu, ka zo ka ce wata rana za ka saka jacket ɗin shugaban ƙasa America ko makamancin haka, wanda kaga kenan zai maka kallon ko baka da hankali ko wani abu makamancin haka. To an ce a cikin wannan takardar ya masa wannan rubutun, kuma ƙarshe kuma ya ci gaba da riƙe wannan alƙawarin har zuwa zamanin Sayyidina Umar, lokacin da aka yaƙin Qadisiyya, yaƙin da shine kusan ya ma karya Furs, wanda aka yi shi bisa jagorancin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ina ga shekara ko ta 16 ne ko ta 17 a lokacin ya zama to har aka shiga cikin nan garin Mada'in, wanda nan ne headquarter su Daular Farisa din. Mada'in gari ne yanzu yana nan Iraki. A lokacin suka shiga nan aka je ya zama to duk an kwaso kayan ganima, kayan alatu iri-iri haka, har ma sai Umar a lokacin ma ya ma dinga mamaki, yake cewa lalle mutanen da suka isan mun da ma irin wannan kayan ganima lalle ba ƙaramin masu amana ba ne, masu amana ba ne ba, domin kayan alatu ne wanda kusan a wancan lokacin ko a yanzu ma sun wuce yadda ake tunani. Kayan gwalagwalai ne da kuma irin kaya na jin daɗi da kuma irin tufafi da dai abubuwa ne da dama. Kuma masu waye suka kawo wata al'umma ce wacce kusan take rayuwa cikin talauci, cikin babu, kuma sannan kuma take kuma rayuwa kuma cikin tsananin rayuwa, amma kuma a haka kuma babu wanda ya ma daka wawa ko kuma irin aka kwasa ko kuma aka ce an ma nemi wani abu ba dai an rasa, ko ya ka tattara aka kawo. To da aka kawo kuma daga nan kuma sai shi Umar sai ya kira Suraka, sai ya bashi wannan awarwaron ya sa mai shi, ya kuma sa mai kuma rigar Kisra din, ya hau da shi kan doki, suka bi aka dinga zaga gari ana kabbara, ana ƙara godewa Allah bisa tabbatar alƙawarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ko yawan ma kaɗai ma ya ma isa ya zamanto hujja ko kuma ka ce alamar da take nuna gaskiyar Mai annabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi abubuwa da yawa za su faru, kuma daga baya kuma sun zo sun faru, wasu ma bayan ransa. Wanda kaga inda ce ba gaskiya yake ba, babu wanda zai iya wannan kasadar ya ce abu kaza zai faru gobe, kuma alhali ya san cewa kuma idan abin da bai faru ba, shi kuma kusan duk abin da ya ma gama ginawa to ma ya rushe. To wannan kuma kaga shi ke nuna maka kenan cewa manzon Allah kenan mai annabi daga wurin Allah. Kissa kusan ta shahara a wurin malaman tarihi da malaman sira, ana yawan kawo ta, sai dai kuma idan aka bi sanadinta akwai rauni a cikin sanadin nata. Wanda suka kawo ta, daga cikin waɗanda suka kawo ta akwai Al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra ya kawo ta, akwai Ibn Asakir a cikin Tarihi Dimashq, sannan kuma akwai Ibn Abdul Barr a cikin Al-Isti'ab, shi ma ya kawo ta. Sai dai kuma dukkanin kissa kuma duk tana tikewa ne zuwa ga Al-Hasan al-Basri. Shi kuma Al-Hasan al-Basri kuma bai riski Sayyidina Umar ba, saboda shi Al-Hasan al-Basri sanda aka haife shi yana shekara 2 Sayyidina Umar ya rasu. Kaga ba shi da wayan da ma har da ma zai ga abin da ya faru a wurin. To kenan wani ne ya gaya masa. To wani ne ya gaya masa, ba san waye ya gaya masa. To dalilin rashin sanin waye ya gaya masa, to kuma sai zamanto a nan ilimin hadisi zaka iya cewa kusan riwayar bata inganta ba, mursala ce. Hadisi ko mursal kuma ba aiki da shi, saboda ba a san, saboda akwai katsewa a cikin isnadin, akwai wani wanda ba a san waye ba, kuma ana kuma buƙatar a san waye shi. Amma dai kissa ce mashhuriya, kuma abin da ya faru din na cewa ai an ma ɗauko, an ma kwaso ganima Kisra din, wannan kusan ya tabbata. Amma ko ba komai, ko da wannan ma bai ma inganta ba, a cikin kissar akwai mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka bayyana, musamman ma shi wannan abin da ya faru da ma shi Suraka din, wanda ke ƙara nuna wanda ke nuna cewa manzon Allah yana da mu'jizozi hissiya, ma'ana mu'jizozi waɗanda za a iya ganin su a fili a zahiri, saɓanin wasu waɗanda suke inkarin ire-iren waɗannan mu'jizozin. Akwai masu ganin cewa mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun takaita ne a iya Alqur'ani kawai, bayan Alqur'ani manzo Allah ba shi da ma wata mu'jiza. Duk wata mu'jiza da za a faɗa tatsuniyoyi ne da kuma ƙage. Akwai masu wannan ra'ayin, kuma musamman ma waɗanda suka tasiranta da abin da ya shafi irin tunani na kamar irin turan yamma, irin tunani na aqlaniyun, da tunani na irin rationalism kamar yadda ake faɗa. Sun je sun tasiranta da turan yamma, kuma sannan kuma sai ya zamanto wayewar turawa kuma tarin jaye su, to sai zamanto sai suke ƙoƙarin su ga cewa sun lankwasa musuluncin ya daidai da fahimtar turawa, inda shi bature yana inkarin mu'jiza, to kuma ya kamata to mu ma ko mu ma kuma duk ma mu ma kakkaɓe duk ire-iren waɗannan abubuwa daga cikin musulunci, domin mu gamsar da bature cewa musulunci addini ne na hankali, na wayewa. To a dalilin haka ne to kuma sai zama to da suke inkarin ire-iren waɗannan mu'jizozin. Amma na kissa kusan kamar martani ce, kuma wani raddi ne wanda ke nuni ga cewa manzon Allah bayan Alkur'ani yana da wasu mu'jizozi wanda suka faru a wancan lokacin, kamar abin da ya shafi shi kansa wannan abin da ya faru da Suraka din, kamar abin da ya shafi tsagewar wata wanda ya faru a garin Makka, abin da ya shafi wasu ma wanda ma za mu zo mu gani a nan gaba na bulbulowar ruwa daga hannunsa, da kuma tasbihin duwatsu da dai sauransu ne da dama, wanda ke da a nan gaba insha Allah ta'ala idan muka zo za mu gani. Wannan shine kusan a taƙaice kissar Suraka ibn Malik. Ya musulunta bayan Fathu Makka, sannan kuma ya rayu har zuwa zamanin khilafar Uthman ibn Affan. Farko farkon khilafar Uthman ibn Affan shekara ina ga ta 24 da zuwa ne da biyar a lokacin ya rasu. Ma'ana Uthman ya hau mulki da shekara 1 kenan zuwa shekara 2, tunda Uthman ya hau mulki ne shekara, ya zama khalifa ne shekara ta 23 bayan kashe Sayyidina Umar radiyallahu anhu. So wannan shine a taƙaice. Idan muka dawo gaba za mu shiga ɗayan ɓangaren na abin da ya faru, ko in ce wasu abubuwan da suka ci gaba da faruwa a hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.